Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka murza a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da ma wasa ɗaya guda ɗaya tak a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Tunda a nan kam Real Madrid ta samu nasarar ɗaukar maki 3, za mu dubi wannan wasa nata da ta murza ƙwarai da gaske, kafin kuma a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila mu dubi nasarar da jerin ƙungiyoyi manya-manya guda uku suka samu. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da ma Manchester City duka sun kwashi maki uku uku a jerin wasanni da suka fafata. Dole mu dubi waɗannan jerin wasanni insha Allah a cikin wannan tattuna. Kafin daga bisani ko mu dangana jerin wasanni da za a fafata a ranar Lahadin nan, tun tafi ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa za ta karɓa ƙuncin Manchester United. Akwai karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da Alaves wanda dole mu dubi waɗannan jerin wasanni insha Allah a cikin wannan tattuna idan ka kasance tare da ni da yardan Allah. Amma kafin mu je ko ina, Mamban Ali na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid Federico Valverde ya zira ƙwallo, saƙon ka shigo, muna godiya 100% kuma dole mu yaba wannan dan wasa. A gefe guda akwai Sani Finisha na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, kai ma muna godiya da gudunmawar ka 100%, kuma muna mika saƙon wato ta'aziyya na musamman ga shi Sani Finisha na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din, wanda ya tabbatar min da cewa ƙwarai da gaske akwai ɗaya daga cikin wato mutane manya-manya wanda ya kasance tare da su Allah ya masa rasuwa, wanda wannan mutum ya ce mu ogansa ne ƙwarai da gaske, Allah ya ɗauki ransa kuma rai ya yi halinsa. Muna addu'a Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa a wannan mataki. A gefe guda akwai shi ma Faruk Maya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United wanda ya tabbatar mini cewa ƙwarai da gaske mahaifiyarsa ita ma Allah ya mata rasuwa, to mun addu'a Allah ya ji kanta ita ma Faruk, Allah ya sa kuma aljanna ce mu kuma shine addu'a a wannan mataki mutanen Manchester United. Mu ma da muke rai Allah ya wato ya sa mu cika da imani gabaki ɗaya. Waɗanda suka rasu muna addu'a Allah ya musu rahama, Allah ya ji kansu, mu kuma idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani, mu ma Allah ya gafarta mana gabaki ɗaya. Mu dangana cikin tattaunawar sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Nassr za mu faro kafin mu je ko ina. Dan Cristiano Ronaldo ya taka rawa a karawan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Nassr a wato filin wasanta a wasa da ta fafata a gasar cin kofin League na ƙasar Saudi Arabia. Al Nassr ta doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Oroba har da ci 3-0 a wannan wasa da suka fafata. Ronaldo ya taɓa zare a bugun da kai sai mai tsaron gida ƙwarai da gaske, wanda wannan fa ya saka lissafi ya ƙara faɗawa. Ana maganar 905 yanzu, ana neman 1095 tsakanin Cristiano Ronaldo da zira ƙwallaye 1000 a tarihinsa na Murzalida. Abinda muka ci sa gaba kenan a halin yanzu. Eh ƙwarai da gaske, kuma ga tallafi da ya ba Sadio Mane na ƙungiyar ta Al Nassr shi ma wanda ya taba zare a wannan wasa. Ronaldo da Mane na ni wannan kakan ma ban ga Mane yayi ƙwallon da ya gamsar da ni kaman a wannan karan ba. Dan gaskiya kwana biyu na buga mana shiriri ta sa, magana ta gaskiya kenan. Yawa, amma dai wannan wasan kam gaskiya Sadio Mane ya nuna bajinta tare da nagartarsa ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci, a daidai lokacin da togar 'yan wasan ƙungiyar ta Al Nassr nan ma aka tafi hutun wasannin ƙasashe. Ronaldo yana shirin dangana birnin London domin ya haɗe tare da tawagar kungiyarsa ta Portugal domin ganin cewa sun murza wasanni a gasar cin kofin Nations League ta nahiyar Turai. Ronaldo dai a halin yanzu kamar da na faɗa ƙwallaye 100 wato ƙwallaye 905 zira, yana neman kuma 99 kacal domin ganin cewa ya haɗa lissafi a gefe guda, ya zama da cewar ana lissafin ƙwallaye 1000 ne a tarihinsa na Murzalida, wanda a wannan kakar babu wata ƙungiyar da ta doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Nassr a gasar cin kofin League na ƙasar Saudi Arabia baki ɗaya. Kafin Abdullahi na Bala Special Suya zai korafi, ba ma maganin kowa a gasar cin kofin League na ƙasar Saudi Arabia sai Cristiano Ronaldo, saboda ai babba babba ne. Kamar ta da wani hayaniyar da kake na Benzema Ben aha, na ga maka wanda yayi gaba yayi gaba, na baya sai labari. Duk ogancinsa bai kai oga ba. Shine na ga maka wanda yayi gaba kawai yayi gaba, na baya sai labari. Mu ajiye wannan bayani a gasar cin kofin League na ƙasar Saudi Arabia, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool wasan da ta fafata. Tunda su suka fara maza wasa ƙarfe 12:30 ƙwarai da gaske suka fafata wannan wasa, wanda ni kaina bayan wannan wasa sai da na kira Abba da kaina, na kira Jamil B Adama, wayansa bai shiga ba, ka san yanayin network ɗinsu sai a hankali. Na yi ta ƙoƙarin kiransa abin bai ba, Alƙasim ma haka, na yi ta ƙoƙarin lalubarsa abin bai ba. Ina so duk in tsokale su ne kuma in gaya musu gaskiya. Yawa, dan akwai ɓangaren tsokal, akwai kuma ɓangaren faɗan gaskiya, akwai kuma ɓangaren ada. Idan ka lura haka take, in an zo maganar gaskiya za ga na mai da hankali ƙwarai da gaske, an zo wajen tsokala ma na kware a harkar nan. Yau in an zo maganar adawa ma in na tashi yin adawa na mutane zan yi, amma in dai maganar sharhi ne na wasanni da kuma faɗan gaskiya, kai ka san ni ƙarshe ne, ba sai na gaya maka ba. Wanda ya iya ya huta ne.
Na iya ne kuma ina mata yanga daga lokaci zuwa lokaci. Na iya kuma wani matakin ban ma san na iya ba. Haka abin yake, amma dai mu dangana wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta casa abokiyar karawa ta kunci ta tsira da mutuncinta haye rijiya da baya suka yi a karawa da Crystal Palace. Maganar gaskiya. Yawa, magana ta gaskiya kenan. Liverpool a wannan wasa ba wai ta taka wani rawa ba ne da ya gamsar da ni gaskiya. In faɗa ma gaskiya ma kenan a wannan wasa da suka fafata. Duk da cewa dama zuwa filin wasa na Selhurst ba fili ne wanda ƙungiyar Liverpool take samun sauƙi ba, kuma kowane ne zai je wannan fili ya san cewa yana fuskantar ƙalubale, amma a wannan kakar mun sani cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace gwagwarmaya take na yau daban na gobe daban a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Hasali ma ba su da nasara ko guda ɗaya a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila idan ka dubi lissafin yadda yake. Liverpool ta fara wannan wasa akan matakin da ya dace dan sun mamaye ƙwallo mintuna 45 na farko kusan gaba ɗaya gaskiya, sun kuma kai hare-haren zira ƙwallo a wannan mintuna har ma da ƙwallo mai kyau da suka samu nasarar zira ta hannun ɗan wasa Diogo Jota. Zafin naman sai cice shi a cikin akwatin yadi na 18 ɗin nan. Ai daga zarin ƙwallon ta wuce ma gahi kasancewar ƙwarai da gaske kowane ne a wannan wurin sai da gaske, idan ba haka ba abin da yake tohowa a gare shi ko da Jota ne ko Salah ne ke bayansa ya saka kansa a cikin tashin hankali matuƙa. Kuma abin da ya faru kenan, Diogo Jota ya amfani da zafin namansa ya shiga wannan wuri, ya amfani da wannan dama ya zira wannan ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace, wanda wannan ya tabbatar da cewa ƙungiyar ta Liverpool ta ɗare saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da wannan ƙwallo da Diogo Jota ya zira a ragar ƙungiyar ta Crystal Palace. Daga nan fa Liverpool gwagwarmaya suka yi, mu yi maganar gaskiya, tashin hankali kawai suka fuskanta a wannan wasan, wanda a iya cewar ma ba wai sun taka wannan wasa akan matakin iyakar iyawansu ba ne, wanda ni kuma a nan nawa damuwan yake. Ka san me? Na gaji da faɗan wannan kalma na sun taka wasa ba a matakin da ya kamata a ce sun taka shi ko sun nuna iyawansu a cikin filin wasa ba. Mu yi maganar gaskiya. Yawa, ba a taɓa cin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a haka. Wasanni zaka buga wasa 38, yanzu an yi guda bakwai, ana maganar saura 31, a haka za ku ci gaba da tafiya duka wasanni kenan? Ba zai yiwu ba. In ga muku gaskiya kenan, ba zai taɓa yiwuwa a haka ba. Yawa, magana ta gaskiya shine wannan tawaga na Liverpool ya kamata su farfaɗo, ya kamata su taso idan har da gaske wai fafutukar neman lashe wannan kofi na Premier suke ƙoƙari yi. Ka dubi wannan wasa nasu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace. Na ga maka da wata ƙungiya ne da take da 'yan wasan gaba masu nagarta wanda za su yi amfani da damammakin da ƙungiyar ta samu, musamman mintuna 45 na biyu, da yanzu wani labari muke. Mintuna 45 na farko akwai ƙwallon da wato tsohon ɗan wasan Watford ɗin nan mana Sama'ila Sa ya buga, mai tsaron raga Alisson Becker ya ture. Bayan hutun rabin lokaci ma haka aka yi ta kai hare-hare, wanda a wani lokaci hukunce-hukuncen 'yan wasan Crystal Palace ɗin shine abin da ma ya ba su ƙalubale a cikin wannan wasa da suka fafata. Duk da cewa Alisson Becker ya samu rauni, amma ƙungiyar ta Crystal Palace ta gagara amfani da damammakinta. Idan kana son lashe gasar ajin Premier, akwai wasannin da zaka fito ka gwada wa yaro shi yaro ne, amma ba kowane mako ba. An yi haka a karawa da Wolves, an yi haka da karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Bologna a gasar cin kofin zakaru, gashi yanzu karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace an yi. Kaga wasa uku kenan. An muka ce gasar ajin Premier ne ma mu irga da karawa da Nottingham Forest. Duka wannan ya nuna maka cewa a wasanni guda bakwai ba muke wannan lissafin gabaki ɗaya yanzu. Ana lissafa kusan wasa uku cikin bakwai. Haba malam, ya kamata a ce kun taka rawa ne wanda idan an zo matakin da baku taka rawa ba za a ce eh, sakamako ya kamata su tsira da shi, kuma sun tsira da wannan sakamako. To Liverpool yanzu sakamakon kawai take tsira da shi, kuma ba za ka iya haka a duka wasannin da za ka murza a gasar ajin Premier ba. Sai ka nemi hanyar da ya kamata ka bi a kullum na ganin cewar ka doke abokan karawa. Kuma bayani na gaskiya shine dama shi mai horaswa Arne Slot yanzu ya zo ne yana duba menene nagarta da kuma iyawan 'yan wasan, sai yana amfani da su a wannan matakin. Shi yasa suke taka duk wannan rawa. Lokacin da zai ce zai mai da hankali ga ƙungiyar Liverpool ta fara taka salansa, a nan damuwa zai zo. Amma kafin sannan yanzu ma da suke wannan salo ya kamata a ce suna samun nasarori a irin waɗannan wasanni cikin kwanciyar hankali. Duk da 'yan wasan su sun yi ƙoƙari a wani mataki gaskiya, Virgil van Dijk ya nuna nagarta, ya nuna ƙwarewarsa. Ryan Gravenberch kamar da ya saba a kowane mako ya nuna nagarta ƙwarai da gaske a cikin wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Amma kamanta damammakin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace ta samu a nan damuwa yake. Ba wai maganar tsira da sakamako ba ne kullum, a'a. Akwai wasannin da sai ka nuna iyawar kamala, ka nuna cewa kai gogagge ne kuma kai fa babba ne, ba sa'an yaro ba ne ko na minti guda. Kuma ka kalli wannan bugun da kai sai mai tsaron gidan da 'yan wasan Crystal Palace suka hayaniya ya kamata a ba su, bugun da kai sai mai tsaron gida ne ba. Virgil van Dijk a fili ya kama Odsonne Edouard ne, ina ga ko Trevor Chalobah a cikin akwatin yadda 18, haka ya riƙe hannunsa ya ja. Bugun da kai sai mai tsaron gida ne. Ko Dermot Gallagher alƙalin wasa da ya zo ya ce ƙwarai da gaske akwai kuskure a wannan wurin.
Babu wani bayani da za a iya bamu bayan a gaya mana bugun da kasi mai tsaron gida ne a wannan wuri. In gaya ma gaskiya ba kina a ba su kayan su kawai shikenan, a rungumi gaskiya shine rufin asirin kowa da kowa. Amma karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United an yi haka, Somerville da ɗan wasa Wesley Fofana na ƙungiyar ta Chelsea. Gasar ajin Premier kenan, alƙalan wasa na gaya maka su ne suke buga wasan ma wani lokaci mu zo mu yi ta bayani akan su maimakon mu yi bayani akan wasannin da aka buga. Allah ya kyauta lamarin kawai shine abin da zan ce, tun da gashi mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Liverpool wato Arne Slot a wannan mataki ya tabbatar da cewar mai tsaron ragansa Alisson Becker zai jinya na wasu ɗan wato makonni kafin ya da sansanin ƙungiyar ya ci gaba da fafata wasa, duba da cewar ya samu raunin da sai da aka cire shi a wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace. A gefe guda Arne Slot ya tabbatar da cewa sauya ɗan wasa Alexis McAllister dai a hutun rabin lokaci ya sauya shi ne sakamakon rauni da wannan ɗan wasa ya samu a mintuna 45 na farko da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin ta fafata wannan wasa, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar daga bakin wannan mai horaswa a daidai wannan lokaci. Mu ajiye bayani a sansanin Liverpool mu dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a wannan mataki. Mayu kenan na gaya maka inda ake ƙwallo kenan, wanda suke ƙwallon lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kenan, magana ta gaskiya idan za mu yi ta. Yawa dan Arsenal mallam suna buga ƙwallo na gani in faɗa a wannan matakin. Ana zaune zaman lafiya, ana zaune cikin kwanciyar hankali. Yawa an bar kowa an ce masa yayi bacci ya kwanta a gidansa kawai. Southampton suka je suka taso kowa, aka tashi tashin hankali suka ce su ba su yarda ba. Yawa ba su yarda ba kawai suka fara buge-buge suna cewa ƙarya ne ƙarya ne, suka je suka zira ƙwallo. Shikenan kawai Arsenal sai suka farfaɗo a wannan matakin malam. Ka ƙwallon da suka yi daga wannan ƙwallon da Southampton suka zira zuwa ƙarshen wannan wasan, to wannan shine abin da nake so ga ƙungiya tana yi. Ku rikita musu lissafi malam, su rasa menene ma abin da yake musu daɗi. Ku tashi kashe su kawai, ai ta ba ku haƙuri ku ki ku hakura, hari za ku ta kaiwa ku ta kaiwa ku ta kaiwa, ana cewa ya isa ya isa, kuna bai isa ba da sauran aiki. Shine bayani malam, barin wuta kawai har akai ga matakin da su kansu za su dinga tafka kurakurai suna ba ku ƙwallon ma a gashi kuna cin su. Kaga wannan sakan wannan ya tafi rauni, menene sunansa, Martin Odegaard ya samu rauni baya nan. Amma mutumin da ya ɗauki wannan nauyi na ganin cewa ya haɗa damammaki wa abokan wasansa shine ɗan wasa Bukayo Saka a cikin sansanin Arsenal. Kaga wannan Sakan, billahi lazi da a Madrid yake wannan ƙwallon sai ya ci kyautar Ballon d'Or na shekara mai zuwa 2025 ba shi zai ci ta kai tsaye. Da an fara hayaniya yanzu ana maganar 2025 ga wanda zai lashe wannan kyauta na kambun gwarzon ɗan wasa a nahiyar Turai baki ɗaya. Kana ganin ƙwallon da Bukayo Saka yake taka ku a cikin sassa wannan kakar fa yanzu haka yana da tallafin zira ƙwallaye guda 7 ya kuma zira biyu da kansa. Bukayo Saka na ga maka kamar da wannan yaron maye ne, kayan yaji kenan na ga maka. Barkono ne zai bar inda ka san Tinubu haka yake, kuka zai saka cikin kwanciyar hankali, babu abin da ya dame shi, musamman idan kana ɓangaren yan adawa ne. Dan wasan a wannan mataki da ake a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ya kai matakin da fa shine dan wasan gefe na biyar wanda kwallaye da ya zira da kuma tallafi da ya bayar aka zira ƙwallo ya shiga matakin 90. Dan yanzu haka dan wasan da suke gaban sa Cristiano Ronaldo ne mai 118, Raheem Sterling mai 110, Ryan Giggs 92, Bukayo Saka da Marcus Rashford na da 91, sai ko dan wasa Theo Walcott na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal din shi ma wanda a daidai wannan lokaci yake cikin wannan jadawali kamar yadda alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar dangane da dan wasa Bukayo Saka na ƙungiyar ta Arsenal. Na ga maka kamar wannan yaro yana ƙwallo fa, billahi lazi ƙwallo yake buga tsakaninsa da Allah, ina ga maka ta hanyar da ya dace. Ba wai shi kaɗai ba, ina so mu gama jinjina 'yan wasanni kafin mu dubi tawagar 'yan wasan Arsenal ɗin gabaki ɗaya, saboda ya kamata mu dube su ɗaya bayan ɗaya waɗanda suka yi fice ne kafin mu jinjina wa tawagar gabaki ɗaya jimilla. Dan ana ƙwallo a Arsenal, maganar gaskiya kenan kawai, ana buga ƙwallo ake da gasken gaske a cikin sansanin Arsenal, babu gudu ba ja da baya, babu wani ɓata lokaci ko da minti guda. Magana ta gaskiya shine wannan Kai Havertz ɗin da kake gani, Chelsea idan su ya rufe ne ko kuma menene suka ɗauki wannan ɗan wasan mai ƙarancin shekaru suka sai da shi ba da wasu kuɗaɗe masu yawa wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ba, ni shine ban sani ba. Ko da ke Chelsea da ba kai ma ka sani ai, sai a hankali, sai a hankali. Ƴan wasan su nawa suka sallamar suka je ƙungiyoyi suna ƙoƙari. Kaga irin ƙwallon da yake buga kuwa? Kana ganin abin da yake ƙwallaye da yake zirawa. Yanzu fa haka ƙwallaye 7 ya zira a wasanni 7 a jere a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal filin wasa na Emirates. Wasa 7 a jere, wanda ɗan wasan da ya taɓa yin haka a tarihin Arsenal shine Robin van Persie. Shi kaɗai. Yanzu gashi Kai Havertz ya zo ga wannan mataki. Maganar mu da muke ta hayaniya a siyo namba 9 ba a ƙoƙari sai mai zira ƙwallo ya zo, Kai Havertz yana ga mana maganar banza muke. Ga gaskiya nan karar a fili yana ɗauke da shi a cikin sansanin Arsenal a wannan matakin.
Na ga maka, kaga wannan ƙarshen wannan wasan, Mikel Arteta sauye-sauye da ya shine abin da ya sa ƙungiyar ta Arsenal ta fuskanci ƙalubale gaskiya. Maganar ga yayi sauye-sauyen sun yi yawa, amma kaga da ya tashi ya shigo da mutum uku. Leandro Trossard ya shigo, Gabriel Martinelli ya shigo da kuma Mikel Merino. Kai Mikel Merino nan za a je da shi. Wannan dan wasan na cin gasar ajin Premier ne. Magana ta gaskiya, kai ko City ba sa ƙwallon da Arsenal suke yanzu. A ko ina ne zan faɗi wannan, kuma ina da dalilai da hujjoji da zan iya kare kaina cewar ƙwarai da gaske wannan bayani nawa gaskiya ne. Ko wannan kakar ba mu ga City ta matsa abokan karawa ta ci zarafin su kamar yadda Arsenal suke ba yanzu. Zarafin mutane kawai suke ci. Ka gani ba, daga wannan ƙwallon da Southampton suka zira shi kenan kawai sai Arsenal suka fito. Hari kawai ake kaiwa, tare su ake a gida. Da Kai Havertz ya zira wannan ƙwallon, wannan iyawa ne da nagarta ya tallafa masa wajen zira wannan ƙwallo. Shikenan ya riga buɗe ƙofa. Ka kalli ƙwallon da dan wasa Bukayo Saka ya sarowa Martinelli ya zira ta biyu. Kai, na ga maka wannan ƙwallon irin ya gasa masa ita ya bashi yake ka cinye ne. Shi kuma dabaragen dan wasan shi ma Martinelli ya da kan ganiyarsa a wannan kaka. Ka dubi irin yadda ya zira ƙwallon a gefen mai tsara wajen da Ramsdale yake, a nan ya gara masa ƙwallon kuma ta shiga zare, babu wani dogon bayani, babu tashin hankali. Shikenan an wuce wajen kawai. Magana ya riga ta kare, kuma dama abin da ake so kenan. Na gaya maka wannan kakar Martinelli ya dawo. Ni ina ɗaya daga cikin mutane da suke korafi kullum a saka Trossard, amma yanzu kam magana ya riga da ya kare gaskiya. Wannan dan wasan yanzu ya da kan ganiyarsa ko shakka ba. Kuma na zauna na yi nazari dangane da lamarin, akwai dan Arsenal da muke tattauna da shi ke cewa ai a inganta masa wannan ɓangare nasa ne gabaki ɗaya. An kawo Riccardo Calafiori wanda yana da ilimin ƙwallo, an kawo Mikel Merino wanda shi ma yana da nagarta ƙwarai da gaske, su suke tallafawa wajen ganin cewa sun tallafa masa wajen inganta rawar da yake taka a cikin wannan sansani na Arsenal. Kuma na fahimci abin, na gane ƙwarai da gaske haka bayanin yake. Magana ta gaskiya kenan. Na ga maka ana ƙwallo a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Kai ka manta waɗannan idan ba su ci gasar ajin Premier ba rashin rabo ne kawai, amma wai maganar zunzurutun takarwa sun cancanci lashe wannan kofi ko shakka babu, tunda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal din a daidai wannan lokaci ta murza wasanni kenan a halin yanzu a filin wasan ta na Emirates, tare da samun nasarori a wasanni 400 a jere, wanda United ne kaɗai ta zarce ta, wanda take da sama da nasarori 420 da wato takwas kamar da alƙalumar ƙididdiga suka tabbatar a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Na ga ma sun taka rawa suna ƙwallo kuma ehe. Kafin mu je karawar Manchester City, ku tsaya sha shayi da yawa, dan wasannin nan da aka buga da yawa mallam sai ana yi ana dan taɓa wani abu, kuma Alhaji Kabiru ya ce sha shayi na sai ya sha cikin kwanciyar hankali ma kuwa. Mu tsallake bayanai daga sassanin Arsenal mu dangana shagon ana ruwa Herbal Medicine a wannan mataki mu karɓi wannan sako. A shagon ana ruwa Herbal Medicine ko a wannan mataki idan muka dangana wannan shago, ƙwarai da gaske a wannan shago duk wata matsala da kake fama da ita, in dai sunan ta rashin lafiya ne, ka je wannan shago insha Allah ka yi ban kwana da shi. Saboda fa ƙwarai da gaske a wannan shago akwai magunguna masu nagarta tare da tasiri wanda za su tallafa maka domin ganin ciwon ka murmure. Musamman maganin sa na Me and You idan ka dubi lissafin yadda ke, saboda wannan magani na Me and You magani ne mai nagarta, ga tasiri ga kuma amfani. Magani ne da zai kawo maka sauƙin zuriya dangane da jerin cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai idan ka mallaki wannan magani da kake gani na Me and You, insha Allah shikenan kai ban kwana da wata matsala mai suna rashin lafiya da yardan Allah. A shagon ana ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun wannan magani mai tasiri da kuma amfani. A wannan shago akwai maganin sa na Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba. In har kai namiji ne ka mallaki wannan magani, insha Allah magana ya riga da ya kare, saboda fa tabbas zaka samu biyan buƙata a daidai lokacin da ya dace tattare da wannan magani na wato ƙarfin gaba. Tabbas za ka yi ban kwana da duk wata matsala na ƙarfin gaba, kuma za ka samu abin da kake buƙata a daidai lokacin da ya dace. Ga maganin sa na hawan jini a wannan shago na ana ruwa Herbal Medicine. In kana fama da matsalan hawan jini, kawai ka je ka ce musu hawan jini ne damuwarka, za a baka maganin da ya dace da matsalan ka, kuma sai dai ka zo ma kai godiya a ƙarshe, saboda fa insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za ka samu sauƙi. Ga maganin cutar kansa. Cutar kansa cuta ne wanda ake gwagwarmayar samun maganin ta asibitoci, amma a shagon ana ruwa Herbal Medicine irin cikin kwanciyar hankalin da 'yan silallanka kaɗan za ka samu wannan magani ka kuma yi amfani da shi, kuma insha Allah shikenan ka yi ban kwana da duk wata matsala mai suna wato matsala ta cutar kansa.
Ga maganin sa na cutar koda. In kana fama da matsalar koda, ana gwagwarmaya malam, an yi tashi faɗi gwagwarmaya yau da gobe, ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka cutar koda ne. Kana shan wannan magani shikenan kai ban kwana da matsalar koda da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. Kana shan wannan magani na cutar ulcer sai dai maka neme ni ka gode mu, saboda ulcer kam kun yi hannun riga, ta bi yamma ka bi gabas, saboda gabas nan ne inda ya dace ka bi saboda samun tsira da kwanciyar hankali da yardan Allah. Za ka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 da kuma 07033773112 kamar da kake gani, wanda su ne jerin lambobi guda biyu wanda idan ka lalubi wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine shikenan kai kam ka yi ban kwana da duk wata matsala na matsalar rashin lafiya wanda yake cikin jikinka insha Allah. Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki, amma kuma sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City za mu dangana ƙwarai da gaske, saboda tabbas ƙungiyar ta Manchester City ita ma ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fulham da ci 3-2 a wasan da suka fafata a wannan gasa na ajin Premier ta ƙasar Ingila. Magana ta gaskiya shine City ta ci gaba da kawai daga inda ta tsaya wajen gwagwarmaya da take na ganin cewar ta hana a zira mata ƙwallaye a wasanni da take fafatawa. Dan fa yanzu ana lissafin wasa 18 kenan a filin wasan da na Etihad cikin 25 da suka gabata. Duka an zira mata akalla ƙwallo ɗaya a cikin waɗannan wasanni 18 ɗin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Manchester City aka zira mata ƙwallo. Kasan kuma duk ƙungiyar da take fafutukan lashe gasar ajin Premier ya kamata a ce ɓangaren tsaron gidanta yayi kyau sosai a wannan mataki gaskiya. Amma City gwagwarmaya ne kawai ake yi na yau daban na gobe daban a daidai wannan lokaci. Saboda idan ka duba zaka ga cewar kawai Mateo Kovacic ne ya taimaki ƙungiyar ta Manchester City ta tsira da maki 3 a wannan wasa. Yawa dan yanzu dai City za a iya cewar ta fafata wasanni guda 50 a gida ba a doke ta ba, kuma gashi ƙungiyar ta Manchester City a cikin wasannin ta na gasar ajin Premier guda 11 da suka gabata wanda aka zira mata kwallaye duka dai bata wato fuskanci wani ƙalubale ba, illa iyaka ta tsira da maki a cikin waɗannan wasanni duka da ta fafata. Hasali ma a cikin 11 can jaras biyu kawai ta tare da nasarori guda 9 kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. Amma idan ka kalli wannan wasa, yawwa, idan ka kalli wannan wasa a wasu ka san cewar Adama Traore kawai dai shi shirme ne, ba wani abu da ya iya, ƙwallo ne shi yasa City suka yi nasara a wannan wasan. Uban damamakin da ya bari manya-manya guda uku shi kaɗansa, kuma a tashi 3-2, City dai kawai sun yi nasara shikenan, Allah dai ya rufa asiri. Amma sun fuskanci ƙalubale na musamman a wannan wasan. Kuma dama kamar da muka kwana biyu muna faɗa, idan har kana da ƙwallo a kafan ka tunkari Manchester City ka je kansa kai tsaye, suna fuskantar gwagwarmaya wajen ganin cewa sun dakatar da kai. To abin da ya faru kenan a wannan wasa. Marco Silva mai horaswa ya shirya kungiyarsa ta zo da wannan mataki na ganin cewa ta taka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City birki, ta tare gida, tunda sun san City za su mamaye ƙwallo kuma za su fito zo kansu tsaya domin ganin cewa sun kai har-haren zira ƙwallo. To sai suka yi amfani da 'yan wasan su masu gudu. Adama Traore ɗaya daga cikin su, amma shi da yake kansa a kulle yake, kansa a kulle yake, ya je gaban raga yi barin dama ɗaya mintuna 45 na farko, ya barin dama biyu mintuna 45, an da daga hutun rabin lokaci ma ya samu ta uku. Wai da aka tashi daga wasan ma sun ce mai horaswa Pep Guardiola na horas da shi ne akan yadda za a yi dinga zira ƙwallo a raga, dan abin ya yawa. Manyan damamaki guda uku gagara zira ƙwallo ɗaya a cikin raga, haba mala. Sai a hankali, sai a hankali. Wannan da a ce ya iya cin ƙwallo kamar da Michael Owen ne tsohon dan wasan Manchester United da Liverpool bai na ce da iya cin ƙwallo da bayan da za a yi yanzu haka ya tsinci kansa yana murzali da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fulham. Da ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyin ya je Barcelona masu koro shi saboda ƙwallo ta canja. Yanzu in baka iya zira ƙwallo kana dan wasan gaba kawai kai za a dinga maka kallon fitaccen ne, saboda baka da wani amfani ko na minti guda da za su gani masu horaswa su ce za su fito da shi a jikinka domin ganin cewar ka iya. Kuma ka san ana koyar da zira ƙwallo, amma tun da kaga masu horaswan duka sun gagara koyar da wannan dan wasan zira ƙwallo, ka san cewar kawai shi shirme ne. Kawai shi dai a tura shi ɗakin ɗaga nauyi ya je ta ɗaga nauyi shikenan amfanin sa, amma bayan nan ba wani abu da masu da wannan dan wasa Adama Traore yake a duniyar ƙwallon kafa a halin yanzu. Ya dai barin dama baki sa, amma kuma dole mu jinjina dan wasa Mateo Kovacic a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, dan shine a iya cewa ya ɗauki wannan maki uku kyautai ba su, dan ya taka rawa ya zira ƙwallaye biyu da kansa, wanda wannan ya kasance karo na farko da ya zira ƙwallaye biyu ma a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila gabaki ɗaya. Ya taɓa ƙwallo har sau wato 98, ya kuma karɓi ƙwallo a duk matakin da ya yi yunƙuri na ganin cewa ya karɓi ƙwallo daga abokan karawa a cikin filin wasa. To Mateo Kovacic dai wato dan wasa Rodri dai baya nan, amma gashi Kovacic yana ƙoƙari na ganin cewa ya sa Pep Guardiola ya manta da wannan dan wasa.
Yau wannan dan wasa Rodri baya nan, wanda ka san babban rashi ne a cikin sansanin ƙungiyar, kuma dole ne Pep Guardiola ya shiga damuwa dangane da shi ta yaya ne za a yi wajen ganin cewar ya rage irin damammaki da abokan karawa suke samu akan kungiyarsa, musamman irin yawan damammaki da Fulham suka samu na zura ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Yawa ana jin rashin Rodri a cikin, suna kewar Rodri sosai a cikin wannan ƙungiya, amma yanzu ya samu lokaci dan takaitacce da zai ƙara nazari dangane da shin ta ya za a iya gano matsala. Dan akwai dan Arsenal da muke magana da shi, na ga maka mun kalli ƙwallo sosai da 'yan Arsenal ɗin nan yau. Yana mun bayani ya ce shi ya sani a wani mataki dole ne Pep ya samu mafita a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City dangane da yadda za su fito, hanyoyin da za su bi domin ganin cewa sun mai gurbin Rodri. Dan shi mutum ne mai nazari. Ka san kowane kakan wasa da kake gani suna fuskantar gwagwarmaya, suna fuskantar ƙalubale, sai ƙarshen shekara, sabuwar shekara sai su fara ƙoƙari. Yana nazari ne kawai akan yadda za a shirya tawagarsa. Nazarin tana kammaluwa shikenan kawai sai su tashi su ci wasa 20 a jere, sai ka sun ci gasar ajin Premier ma gabaki ɗaya. To Arsenal kuma ya kamata su yi amfani da wannan dama ne. Idan har suka yi amfani da wannan dama suka yi nisa wa City shikenan, wanda abu ne kuma mai kamar wuya ƙwarai da gaske a cikin wannan sansani na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Amma dai City dole ne Pep ya gyara ƙwallonsa a halin yanzu, ya shirya tunkaran abubuwan da ke tafi a gabansa ta hanyar da ya dace. Duk da Jeremy Doku ya taimake su, wannan ƙwallon da ya ci ƙwallon ne mai matuƙar amfani, dan idan ka manta da rawar da Kovacic ya taka maka dora wannan ƙwallo akan wato Skelly City, zaka ga cewa ita ce ƙwallon da ta ba ƙungiyar nasara, don 3-2 aka tashi a ƙarshen wannan wasa. Doku ma ya amfani da damansa, ya taɓa zare ga maka da kyau. Ƙwallo ta ciwu. Sai dai Allah san barka kawai a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester City, wanda yanzu ba wasanni 50 kenan ba a doke wannan ƙungiya ba a gida tun watan Nuwambar 2022, wanda a tarihin wato gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da ma ƙasar Ingila baki ɗaya shine wato rawa a mataki na shida wanda wata ƙungiya ta taka wajen ganin cewar ba a doke ta a filin wasan ta ba a gasar ajin Premier, ko wasan 30 kenan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City take lissafi na ganin cewar ba a doke ta ba a wannan filin wasa. Kai bara mu je Bala shagon Bala Special Suya a wannan mataki. Mu je shagon Bala Special Suya mu ci nama, kafin kuma daga bisani mu dora a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kafin mu dubi jerin wasanni da ke tafi a ranar Lahadi insha Allah.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli. Duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annabala Special Suya cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallaki shi gobe zaka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je zaka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 080 28403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a anguwan Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Bala Special Suya a wannan mataki, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, wacce fa tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta haye rijiya da baya ta mazance. Biyu da nima suka yi nasara, amma dai kawai sun ci wasan ne shikenan. Mu bar shi haka. Yawa kafin mu je ga wannan mataki kuma ku dakata mu jinjina wa ɗan wasa Vinicius Junior. Ka san me yanzu fa Idan babu Vini babu Madrid, idan babu Madrid babu Vini. Shikenan, Vini ne Madrid. Duk inda ka rubuta Real Madrid ya kamata ka rubuta Vini a wajen, saboda Vini shine wannan dan wasa guda ɗaya tilo wanda a kodayaushe yanzu yake ba da sakamako a cikin wannan ƙungiya. Kafin mu ci gaba, ku tsaya mu taya Alhaji Abdul Quddus na Real Madrid murna, dan ya tabbatar min da cewa an kai kan auren sa. Yau yanzu kawai saura mu je mu sha biki ne. Eh, kuma ƙarshe dai ina ga ƙasashen Larabawa nan za mu. A can za mu je mu dan sha shayi, ka gane, kamar yadda Alhaji Kabiru na kasa shi ma Balarabe ne. Yake bani shayi kullum ina sha, za mu je a sha shayi yawa sai a yi biki. Mu ci kaji, kuma ka san ƙasar yankin Larabawa nan akwai kaji. Yawa, to abin da za a kenan. Alhaji Abdul Qudus, muna maka addu'an Allah ya sanya alheri a cikin wannan lamari, Allah ya albarkaci wannan aure, Allah kuma ya shiga cikin lamarin gabaki ɗaya. Muna jira tunda an kai kakaf sai dai ai maganan sa rana kawai yanzu, sai kuma ai maganan yadda za a yi mu je mu ma a sha biki da mu a wannan mataki da ake. Vinicius Junior ko na gaya muku tuntuni rufin asirin mu shine a ɗauki wannan kyauta na Ballon d'Or a ce masa Vini gashi kai haƙuri. Yawa, idan ba haka ba wannan rawan da yake taka ba zai taɓa daina taka ta ba. Yana ɗaya daga cikin 'yan wasa da a duniyar ƙwallon kafa yanzu idan suka karɓi ƙwallo ka san cewar ƙwarai da gaske akwai abin da ke shirin faruwa. Kuma abin da ɗan wasan ya ƙara jaddada kenan a wannan karawa da Madrid ta samu nasarar doke Villarreal har da ci 2-0. Ɗan wasan a wani mataki idan ya karɓi ƙwallo zaka tunanin wai menene ma ke so shi, zaka ga zai ɗauki ƙwallo kawai sai yanki ɗaya, biyu, uku. Daga zaran Vini ya gane cewa zai iya yanka ka a wasa, to wallahi ka shiga uku. Waɗanda ba iya yanka sun ma aka ƙare balle. Kaga wannan wasan tun kafin a je ko ina ya haɗa tsiyar da ya haɗa, ya haɗa tsiyar da ya haɗa, ya haɗa tsiyar da haɗa, aka zura ƙwallo a raga. Yawa, dan ya kama wannan namba biyun nasu ina ga maka ɗaukansa kawai yake yanda kasan amarya yana tafiya da shi na da irin abubuwan da ya dinga siyo su Joshua Kimmich da su Trent Alexander-Arnold kenan. Shi ba ruwansa ko ba waye ne ka saka masa, wallahi sai inda karfinsa kawai kare. Kyle Walker ma da yake bashi damuwa dai wani lokaci yanzu kan kamar da na gani karawan su da Fulham ɗin nan, Walker kana ganin Adama Traore yana wuce shi da gudu, wallahi nan da wasu ƴan kwanaki kaɗan idan Madrid suka haɗu da City, Walker ba abin da zai iya wa. Alamu sun fara nuna tun yanzu ya tsufa, shekarunsa kusan 40 fa yanzu, a to shine ya fi kusa da 40 da 30, shekarun sun ja. Amma dai Vini dan yanzu haka idan kai la'akari da wasannin su na baya, musamman bayan hutun wasannin ƙasashe, karawansu da Alaves ma da sun gagara komi sai da shiga wasan da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato menene sunan su ne makani, Alaves ne shiga ƙwarai da gaske, karawansu da menene sunan su ne, Real Betis ne ko Real Valladolid ne, ɗaya daga cikin su dai bayan hutun wasannin ƙasashe ne ina ga sun buga da Betis, sun buga da Sociedad. A wannan wasan ma ka gani da ya tashi hankalin al'umma ya zura ƙwallo kuma a wannan wasa. Na ga maka rufin asirin mu shine a bawa Vini wannan kyauta na Ballon d'Or, hankalin duniya kwanta. Amma dai Ludinsa yana kan daho, yana ganin gabansa, yana jan zaransa, kuma tabbas ɗan wasa ne shi wanda a halin yanzu babu abin da yake marmari illa iyaka wannan kyauta ta zinari ko ta gwalkai da za ta shiga hannunsa a watan Oktoba da muke ciki bayan hutun wasannin ƙasashe. Kana ji nagartan 'yan wasa ne ke cin Real Madrid a wannan wasan. Mun gama jinjina wa Vinicius Junior, kuma dole mu jinjina wa Federico Valverde shi ma dan wasan tsakiya na Real Madrid, wanda shi a duk lokacin da ya tsinci kansa a filin wasa shi ba a bai yi ƙoƙari ba kenan irin wannan. In shi ina ga shi rashin ƙoƙarin sa shine kare zura ƙwallo, amma idan ya zura ƙwallo ya zama na cewa rawar da ya taka a filin wasa ta kammala kenan, irin ta cip cip ɗin nan. Saboda wannan wasa Toni Kroos yana kallon sa a sama, kaga nuna shi ana cikin wannan wasa, yana cikin wannan filin wasa, kuma Federico Valverde ya nuna masa cewa kai abin da ka koya min fa, abin da na koya daga wurinka duka suna nan, ina nan ina taka rawa da su a ƙarƙashin wato akwati na halin yanzu suna nan, dan ya iya ne kawai shi. Na gaya maka ka kalli ƙwallon da ya ci wannan ƴan wasa 10 cikin 20 ka ba su wannan ƙwallon ba da ita za su yi a mayar wani wuri, a mayar wani wuri kafin a saro ƙwallon, amma shi kaga ya ɗirke ta kawai ki je ki shiga zare, kuma ta shiga zare, kamar yadda Mamman Ali ke faɗa ne wai ɗan kurma ɗan wasan sa. Ga maka Federico Valverde nan jan wuya ne ƙwarai da gaske, wanda wannan rawa da Vini da wannan ɗan wasa Federico Valverde suka taka tabbas ya tallafa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta ɗinke tazara yanzu. Kamar yadda sarkin yaƙin Madrid ɗin ya faɗa ne, yanzu ba wani maganar tazara a saman teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, kuma a kwantar sanyi siniya, amma fa Barcelona tana da kwantan wasa. Eduardo Camavinga ma taka rawar gani ƙwarai da gaske a wannan wasa, duk da cewa Villarreal ta ita ba da abin da ake buƙata. Ai kaga abin da nake faɗa yanzu, ga Camavinga da abubuwan sun dan fara tafiya cikin hanzari. Kaga yanayin wasan da Madrid ta buga a wannan wasan akwai yanayin ci gaba na hanzarin su na ganin sun isar da ƙwallo ga 'yan wasan gaba kamar da Carlo Ancelotti yake buƙata a cikin sassanin ƙungiyar ta Real Madrid. Dan gaskiya Na ga maka Camavinga a hankali hankali idan ya kammala murmurewa zai tallafa wannan ƙungiya ƙwarai da gaske. Ba wai na ga maka sun taka wani rawa ba ne fa, amma dai sun ɗauki maki uku. Yawa kawai nagartan 'yan wasa ne kamar da zai saba basu ya basu wannan sakamako a wannan karawa, wanda tabbasi kansa Carlo Ancelotti yana buƙatar wannan hutu domin ganin cewa ya ji ya ƙara gyara shirinsa saboda ya ci gaba da tunkarin wannan wasa ta hanyar da ya dace. Kuma akwai abin da na zo na fahimta shine ko 'yan wasan dukansu ya kamata su fahimci wani abu guda ɗaya. Akwai lokacin da dole ne kawai zaka buga wasa wa ɗan uwanka ba wai wa kanka ba, wanda haka yana nufin kana buga wa ƙungiya kenan ba wa mutum ɗaya ba. Akwai lokuta da dama da ƙwallo kawai zaka bayar cikin sauƙi, ba wannan ba wancan, shine abin da 'yan wasan Madrid ba sa iya yi. To akwai lokaci, amma dai akwai sauran aiki. Shine kawai da sun bi Toni Kroos ɗin nan kafin a tashi a wasa kaga ya fita, a je a lallaba shi a roƙe shi a ce masa ka dawo dan Allah, shikenan kaga sai ya gidi ya karkade takalmansa kawai suna gida dama, ko kuma ya kira kamfanin da ke bashi takalmi kawai ce masa kai zan da ba, a kaɗe mar takalmansa kawai a bashi. Dani Carvajal ya samu mummunan rauni a wannan wasan, mummunan rauni na ga maka zai wuya idan ba irin raunin City ba Courtois da wato Eder Militao ne a cikin wannan sansani su Gavi da Marc Bernal ɗin suke fama da shi ba. Dan kaga yadda yake ihu bayan kwanciya, kafan ta ji jiki ƙwarai da gaske. Dan Carlo Ancelotti ya bayyana cewa lamarin ya nuna tabbas rauni ne mummuna, kuma ɗakin canja kanar Real Madrid sun shiga cikin ɗimuwa da tunani, amma dai ya bayyana cewa da yiwuwar zai iya rasa wasanni da dama a wannan kakar, kuma Real Madrid dole ne a halin yanzu ta jira ta ji wato sakamakon gwaje-gwaje da za a yi wannan ɗan wasa kafin mu sani shin zai rasa wannan karawa ne ko a'a a sauran jerin wasanni da ke tafi a gaban ƙungiyar ta Real Madrid. Kaga matsalar da yake yi da an ce ku sai nan ba biyu kuma sai Carlo Ancelotti ko mahukunta suke ba haka ba. Sani Vinisha ne yana ga muke magana da shi nake ce musu ka gani yanzu gashi an bar Ancelotti saboda Lucas Vazquez ba zai iya buga sauran wasannin Real Madrid gabaki ɗaya shi kaɗai ba, kuma Madrid ba ta da ƴan wasan baya musamman ɓangaren tsakiya da za ta iya ɗaukar ɗaya daga cikinsu ta ce je ka buga biyu. Akwai matsala. Ni na gaya maka gaskiya kenan. Kullum sai su zo su ce ai Ancelotti zai iya. Kullum to Vini ma ya samu rauni a kafaɗansa ai. Ancelotti ya ce za a yi masa gwaje-gwaje, muna dako. Idan za mu samu labari a ranar Lahadin nan insha Allah. Dan ga bayanai ma da suka tabbatar da cewa Real Madrid tare da ɗan wasa Jude Bellingham sun yi imanin cewa sai an yi masa tiyata a kafaɗansa kafin wannan rauni nasa ya murmure. Dan Real Madrid din tana ganin cewa an ki yi masa wannan tiyata ne a ƙarshen kakan wasan da ta gabata saboda zai ɗauki dogon lokaci yana hutu. Shi yasa nace kare je gasar Euro na ai. Dan ana maganar wata biyu zai yana jinya kamar da bayanai suka tabbatar. A farkon wannan kakar Jude Bellingham ya nemi ya daina saka wannan abu da yake saka a kafaɗansa, wannan bakin abu, saboda abin yana hana shi numfashi da ya kamata a cikin wasanni, kuma yana hana shi takar wanda yake tsammani yana so ya taka, kuma abin yana hana shi tsalle yadda yake so. Amma tun daga karawa da Espanyol da ya je sake famu kafaɗan, shikenan ya dawo ci gaba da saka abin saboda babu yadda iya, duk da cewar abin yana bashi takaici, amma kana ji wani lokaci fa ya kamata su fahimci cewa ko da kai ko ba kai za a ƙwallon nan. Yau in Bellingham ya faɗi ya mutu, Madrid za su yi ƙwallo. Yawa yau in kafaɗansa ta kwaɓi aka ce bai sai sake ƙwallo ba, wallahi za a buga ƙwallo a Madrid. Ya tsaya na wahalar da kansa, kare je tiyata. Kai mu ajiye Real Madrid a gefe guda, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest. Naga Abubakar Umar ɗan kanki ya tura mun bayanai sun kai 10,000 yanzu. Yawa babu yawa fa, sun kai 10,000, astaghfirullah, sun kai 10,000 kan. Eh, astaghfirullah. Bayani na gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wannan mataki suna takarwa, ban ga laifinsa ba, saboda suna ƙoƙari na gani in faɗa, ƙoƙari na gasken gaske suke yi a wannan kakar. Dan yanzu fa suna fafutuka na ganin cewar sun samu nasara a wasa shida kenan a jere a gasanni daban-daban da ƙungiyar ta murza. Carabao ne, gasar Premier da kuma gasar cin kofin Conference. Na gaya maka Enzo Maresca na ƙoƙarin haɗa ƙungiya wanda ƙwarin gwiwarsa yana ginuwa ana tafiya. Dan sun samu nasarori a wasannin su guda guda biyar gabaki ɗaya da suka gabata. Eh, ba sa taka rawar da zaka iya gani ka ce eh sun kammala, amma ba su da nisa na ganin cewar sun samu wannan mataki na ganin cewar sun kammala shirin tunkaran wasanni ta hanyar da ya dace. Nasara yana da matuƙar amfani fa. Nasara yana da matuƙar amfani wanda wannan ne zai ba da ƙwarin gwiwa mutane na ganin cewar an san ka san me kake. Yawwa, dan a wasannin su da suka gabata guda biyar ɗin nan, ka san ƙwallo nawa suka zira kuwa kan bala'in nan? Sun zira ƙwallaye 16 a wasanni huɗu da suka gabata a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Ba mu san menene Enzo Maresca ke koya musu a sansanin atisaye idan aka zo ga maganar zira ƙwallayen da ba. Amma a wannan kakar babu wata ƙungiya da ta kai Chelsea amfani da damammakin ta kamar da alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar, tun daga shi mun samu tabbacin cewa Chelsea a wannan kakar ta yi amfani da damammakin ta kashi 20.3 A gasar ajin Premier, wanda duk gasar ajin Premier babu wata ƙungiya da take da irin wannan alƙalmar ƙididdiga idan aka zo ga matakin zira ƙwallaye. Na gaba yayi gaba, na baya sai labari. Chelsea suna taka rawa fa, na ga maka matsalar su dai a gida ne, kuma gashi wasan su da ya gabata ma wannan mayan nasu Cole Palmer ya tabbatar da cewa kai babu wani damuwa a gidan ma idan ina nan. Ba wani maganar tsoro, illa iyaka kawai za mu taka wuyan duk wanda ya bi ta gaban mu ne cikin kwanciyar hankali. Shine abin da dan wasa wato Cole Palmer na ƙungiyar ta Chelsea ya nuna. Yana nuna bajinta. Jackson ma yana zira ƙwallo, amma kaga wasan da ya gabata ya samu ƙwallo daga buhu sai tukunya gara ta waje. Ko ga gare ci kai, la ilaha illallah, ban san gudun yan ƙwallo. Ni wannan hidin irin su manya gaskiya, amma ni wannan ba zai kashe ni zai wallahi. Bayan da za a goyi bayan irin wannan dan ƙwallon. Yawwa, babu yin ba zai taɓa yiwuwa ba ne kawai ina ga maka. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a wannan matakin, duk da suna zura ƙwallaye ana yaba musu, suna ƙoƙari suna ƙoƙari fa, su kuma Nottingham Forest jinjina musu za a yi saboda ƙoƙarin su wajen tare gida ƙarƙashin jagorancin Nuno Espirito Santo a wannan kakar. Saboda ƙungiyar a wasannin su guda 20 da suka gabata an zira musu ƙwallaye aƙalla biyu ne kawai a wasanni guda huɗu daga cikin waɗannan wato 20 ɗin. Yau akalla ƙwallaye biyu ne aka zira musu a cikin wasanni biyar kawai a cikin kaga 15 sun ƙware wajen tinka. In ƙarya ku tambayi Liverpool, billahi azim ina ga muku shi ma ya sani ai. Yawwa, su ma sun sani Liverpool da su Gravenberch ɗin su da kowa da kowa wannan Nottingham ɗin suka doke su. Yawwa, in kuma kuna da jani to ku yi magana mu ce Abubakar Umar ɗan kanki. Amma dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea dama ya rage gare ta na ganin cewa ta ɗibi maki ta hanyar da ya dace, saboda fa tabbas za ta tunkari wannan ƙungiya ta Nottingham Forest ne a gida filin wasa na Stamford Bridge. Kuma jerin 'yan wasan ta dai a halin yanzu mai horaswa Enzo Maresca ya tabbatar da cewa Reece James ne kawai baya nan domin ganin cewa sun tunkari wannan wasa ta hanyar da ya dace. Idan ka duba lissafin yadda yake kai, mu ajiye Chelsea a gefe guda mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, amma filin wasa na Villa Park za mu leƙa, saboda United za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa ne da misalin ƙarfe 3 kamar yadda ko in ce ƙarfe 2 kamar yadda ita ma ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Chelsea za ta tunkari Nottingham Forest da misalin ƙarfe 2 agogon Najeriya, Niger kamar da ƙasar Chadi, ƙarfe 1 agogon GMT da ma ƙasar Ghana. To in ga maka gaskiya, billahi lazi Ten Hag yana bani wahala, saboda shi ne mutumin da yake sa aiki yake tsauri da yawa. Kullum baka isa ka huta ba, bincike ne gabas da yamma, kudu da arewa, bayani yana kai kawo. Wani lokaci ma kalubalen da zaka fuskanta shine kai wa mutane bayani wai shin menene ma damuwar Manchester United din, shine matsalan. Wani ma an ga masa bayanin ba zai gamsu ba, yana ganin cewa kamar kai ne ma mai laifi ko kai ne baka san me kake ba. Amma bari in ga maka, duk duniya yanzu ba wanda bai san me yake ba ma sai Ten Hag. Na yi nazari akan abubuwa da yawa dangane da wannan tawaga na Manchester United, na gane cewa wallahi Ten Hag bai san me yake ba, kaji na rantse maka. Saboda yanzu idan ka dubi wannan tawaga zaka ga duka ƴan wasansa ne a cikin tawagar, amma kai kanka baka isa ka ce ga abin da yake takamamme yake ƙoƙarin yi ba. Ba kamar Liverpool mun san menene Arne Slot yake ba, kamar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ba mun san menene wannan mai horo su Enzo Maresca yake kai, hatta a Barcelona mun san menene Hansi Flick yake ƙoƙarin yi da wannan tawaga. Akwai salon wasa, akwai tsari, akwai kuma yanayin yadda yake so shirya tawagarsa na ganin cuta tunkar wasanni. To menene abin da zai faru a filin wasa na Villa Park sai Allah. Amma yana jin takaici wa Erik ten Hag saboda yanzu fa bai san tutur ko birki ko kuma ina ne ma clutchin ƙungiyar ta Manchester United yake ba. Kawai ana lalibe ne a cikin duhu. Yanzu idan aka tare ka aka ce ma wane ne da wane ne za su tunkari wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa, kai kanka an haɗa ka da aiki a cikin sansanin Manchester United. Saboda wannan ƙungiya yanzu rikita rikita ne kawai, kwan gaba kwan baya, tashi faɗi shine kawai abin da suke yi. Ka san menene? Akwai matsala ba. Amma bari mu dai sansanin Aston Villa saboda su ne a gida. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa dai to ka san in ka samu nasara akan babban ƙungiya a babban gasa kamar yadda suka doke ba mini, ka san dole ne kawai ƙwarin gwiwa sai ƙaru. Yawwa, sun tare gida kuma da kyau a wannan wasa, wanda a wannan dare mai horaswa Unai Emery ya nuna cewa duk duniya yanzu dole a saka shi a cikin gogaggun masu horaswa wanda suke amfani da salon da ya dace wajen ganin cewa sun samu nasarori a wasanni. Na ga maka a wannan gagar tawagar 'yan wasan Aston Villa sun lashe 6 daga cikin 7 da suka fafata a daidai wannan lokaci. Wasanni 6 daga cikin 7 da suka fafata duka sun lashe su. To kuma sai ka ce menene? Ka ce ba haka ba? Wallahi lazi ƙaryanka. Suna ƙoƙari da gani in faɗa. Kuma bayani shine ko wannan tawaga na Manchester United ba su da wani wahalar dokewa. Kawai abubuwan da za ka yi wanda ka saba yi ne irin cikin ba sai ka wani abu na musamman ba za ka doke su. Tare gidanka, riƙe tsakiyar fili, ɗan wasan ka na gaba suke aikin su, shikenan. Ba wani wahala ba.
Yawa, shi yasa tunda na duba na kalli wannan Morgan Rogers ɗin, na kalli Amadu Onana, na ce kai, ta yaya za a yi su iya ƙwallo da waɗannan tawagar ɗan wasan Manchester? Wai da riƙe Amadu Onana da Morgan Rogers, kai wallahi ka tambayi Morgan Rogers ɗin nan da su Declan Rice da Thomas Partey ranan, wallahi yadda ka san ya mai da su yadda ka san labule haka ke turawa yana wucewa, ba wanda balle kuma su United Ugarte za su saka ko Casemiro kan bala'in nan. Akwai tashin hankali ba, akwai mummunan tashin hankali a gaban Manchester United wanda take 10 teburi, tana mataki na 13, mataki na 13 ba a teburin Premier. Wasanni guda uku kacal ta samu nasara a cikin 10 a wannan kakar. Haba malam, wannan kadai ya isa ya sa kori Ten Hag, billahi azim ina ga maka. Magana ta gaskiya kenan. Akwai matsaloli ina ga maka a cikin wannan sansani na Manchester United, amma bari mu ga yadda wasan zai kasan. Menene sunansa, Erik ten Hag wasu lokuta idan yana buƙatar sakamako, na gaya maka cikin kwanciyar hankali sai ya samu sakamakon. Amma idan ni ne shi a wannan wasan ko zan sauya salo ne gabaki ɗaya. Zan koma ɗan wasa uku a baya, bi a gefen su ta gefe da gefe, uku a baya, biyar kenan a tsakiyar fili, da kuma mutum biyu a gaba. Haka kawai zan yi in tare gidana shikenan. Tunda dama na san ƙarshe abin. Ka san wasu masu horaswa idan abubuwa suka rincaɓe musu abin da suke kenan, sai ka koma kawai ka tare gidanka shikenan. In ba a cika ba, in baka ci ba kar a cika cikin kwaci. Amma yanzu Ten Hag yana kan mataki na matsin lamba, wanda gashi shi ma Ruud van Nistelrooy din an bayyana cewa shi ma fa yanzu kawai yana gani idan har aka sallami Erik ten Hag, in an bashi wannan guri mai riƙon ƙwarya, gaskiya ba zai iya karɓa ba, saboda yana ganin cewa a wannan mataki in ya karɓi wannan aiki kaman ya yaudari Erik ten Hag ne kuma ya ci mutuncinsa. Kar ka karɓa, kaiwa kanka. Allah ya baka dama kana zo kai wasa da ita. Allah dai isa waƙa kawai shine abin da zan ga shi ma wannan dan wato mai horus Ruud van Nistelrooy wanda muke ganin shi za ba aiki gaji ya ce bai so sai kai ayi. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nice a gasar cin kofin Ligan za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG da misalin ƙarfe 7:45. Yasa na ga maka ba amfanin mu tsaya muna duba irin waɗannan wasanni, saboda wallahi mun san PSG za su ci. Astaghfirullah, ban san me dai zai ji su ba, amma in ba su ci ba ma dai su suka yi kansu. Gasar Ligan kuma wani gasa ne da na gashi yanzu Mbappe kawai ya zo gasar La Liga malam, abubuwa sai a hankali. A to shine dai. Bari dai mu zuba ido mu ga yadda lamarin zai kasance, musamman ma kan Manchester United ɗin da na ga maka su manya fa ruwa ya taru a zuciyarsu wallahi tallahi. Karfe 2, ƙarfe 2 za mu je mu kalli wannan wasa. Wakilin ta na ga ƙasar a Najeriya da Katsina. Yau ga kuma shugaban magoya bayan Manchester IB na gaba kai kamar ta ana cikin damuwa United nan fa wallahi da ƙasar Najeriya gaskiya da gure. Allah dai kyauta. Kai zanzanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Alaves za su tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ƙarfe 3:15. Barcelona a wannan mataki su ma sun san cewa fa dole su mai da martani na rashin nasara da suka yi a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Osasuna. Magana ta gaskiya kenan. Yawwa, idan har gaskiya ake so fa kenan dole ne su Salisu duniya su mai da martani. Kwarai ku da gaske dole ne Ahmad da Barcelona da ƙasar Algeria su ce ba haka ba. Saboda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Alaves fa suna taka rawar gani a wannan kakar. Sun kwashi maki 10 suna mataki na 11 cikin wasanni 8 a teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kaga ko ai ba sauƙi. Yawa, saboda ita wannan ƙungiya ta wato Alaves kamar da Banes ka tabbatar ta samu ƙalubale ne a wannan kakar na rashin nasarori a wasu 'yan takaitattun wasanni. Kaga karawansu da Madrid ma Madrid ta doke su. Amma dai a daidai wannan lokaci wannan ƙungiya wasannin su guda uku da suka gabata da Barcelona duka rashin nasara suka yi. Kuma a wannan mataki da ake lokaci na ƙarshe da suka doke Barcelona shine watan Satumbar 2016. Kaga yanzu ana kusan maganar shekara 10 kenan. Yawwa, wanda hakan ya nuna maka irin ƙalubale da wannan ƙungiya ta Alaves za ta fuskanta kenan wajen ganin cuta ta kabarke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Kuma a tarihin Barcelona ma tun watan Disambar 2021 wannan ƙungiya ba su ƙara doke su ba a filin wasan su har yanzu da muke. To dai ga daman su a gaban su wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a gasar Barcelona ta sani cewa dole su mai da martani ne, kuma gashi yanzu Madrid ta sanya matsin lamba akan wannan ƙungiya ta Barcelona. Wannan wasa da alama zai kasance wasa ne mai ɗan takaitaccen tsauri. Yawwa, ga ɗan matsin lamba ɗan takaitacce wanda shine karo na farko a kansu na ganin cewa sun ƙara buɗe wannan tazara koma tazarar maki 3, kuma sun sani bayan hutun wasannin ƙasashe ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sevilla tana jiran su, wasan hamayya na El Clasico na tafi. To dole ne kawai ɗaukan maki a wannan wasa yana da matuƙar muhimmanci idan ka duba lissafin yadda yake. Babu wani maganar ɓata lokaci kawai. Hansi Flick shi da kansa da aka masa tambaya dangane da maganar hutar da 'yan wasa ya ce kai ina ba zai yi ba.
Yauwa, an dai hutar da 'yan wasa, an canja tawaga a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Osasuna. Amma ya ce bayan wasan da suka fafata a gasar cin kofin zakaru sun samu hutun kwanaki 4, kuma a wannan mataki ya ce dole ne wannan karawa ya kasance akwai bambanci na tawagar da zai ɗiba da karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna. Kaga maganar gaskiya kenan. Yauwa, maganar gaskiya kenan Hansi Flick a wannan mataki. An samu hutu kan da hutu, maganar hutu ba damuwa ba ne. Kawai yanzu abin da ake buƙata shine 'yan wasa su shiga filin wasa su taka rawar gani kamar yadda yake tsammani. Hansi Flick an masa tambaya dangane da ɓacin rai da jerin 'yan wasansa guda biyu, Lamine Yamal da kuma Lewandowski, suka nuna bayan ya sauya su a karawan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da abokiyar karawanta ta menene sunan su ma, Osasuna, a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. Sorry, wai Osasuna, menene sunan su a gasar cin kofin zakaru, Young Boys. Yace shi dai abin da ya sani kawai shine dole ne waɗannan canjin hukunci ne yanke wanda dole 'yan wasan su amince da shi, kuma sun amince. Eh, ya ce suna nan akan ganiyar, suna kan matakin da ya dace, kuma za su taka masa rawa wannan kara. Ce za su ƙara nunawa a wannan wasa da za su murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Osasuna. A to shine mai horaswa, shine shugaban, shine mai gidan, bayan da aka iya da shi. Amma na ga maka wannan wasa Barcelona ya kamata a ce kawai ta ɗauki cikakkun maki 3 ne ba tare da yin wani dogon nazari ba ma akan lamarin. Raunukan 'yan wasa kan suna nan, amma yanzu hutun wasannin ƙasashe za ta fi. Kai amfani da duka 'yan wasan ka a matakin da za ka iya amfani da su kawai. Shikenan a wuce wajen. Dani Olmo dai an bayyana cewa a wannan mataki yana atisaye sau 3 a kowane rana domin ganin cewar ya kasance a shirye ya da fagen daga a Barcelona, musamman bayan hutun wasannin ƙasashe shine abin da yake hari. Olmo dai an bayyana cewa ana sa ran zai samu mintuna a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sevilla kafin ya kasance a shirye domin tunkaran Bayern Munich a gasar Zakaru da kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Tun kafin a tafi hutun wasannin ƙasashen ba hayaniyar duka ta ƙare akan karawar Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Kai a je hutun wasannin ƙasashen nan a dawo. Na ga maka kaga yau da yake nan huta ka ji da zafi na. Na yi bacci da safe, ina ga maka hankali na kwance, kuma zan ƙara yi ma ranar Lahadi kafin kuma rikici ya barke ranar Litinin idan an koma aiki. Billahi lazi. Allah dai kyauta kawai shine addu'an da za mu yi a wannan mataki. Naga wani dan Barcelona ya biya damuwa, ina Nico Williams, hayya hayya Nico Williams, me ya faru? Nico Williams kan ba na ga muku ba dama shiriritar banza, wannan kakar ƙwallo biye ci ina ga gaba ɗaya har yanzu. Tunda dama ƙungiyar ai karamar ƙungiya ne wannan Athletic Club din. Ya ce wai yana jin daɗi, ina ga ranan bayan karawansu da AZ Alkmaar a gasar cin kofin Europa ne. Ya ce yana jin daɗin kasancewa a Bilbao, ya yi daɗin hukuncin da yanke na cigaba da zama, kuma tabbas ya ji daɗin ganin magoya baya sun fito sun kalli ana maganan gasar zakaru, yana maganan wai karawa da AZ Alkmaar a gasar. Kai wallahi na birni ya cuci na ƙauye, kai da kawai abin da zan ga maka wadan wallahi na gaba ya gaba, na baya kuma sai labari. Yana gama ga Barcelona ya ce maka ga annabi kana rantsa ido. Allah ya sauke kai. A daidai wannan lokacin ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a kona kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.